To fa, sabon rikici ya balle a cikin ƙungiyar BRICS tun bayan da Donald Trump ya fito ya gargaɗe su ko ya musu barazana akan creating ɗin sabon kuɗi ko sabon currency. Idan ba ku manta ba, watan da ya gabata an ga shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, ɗauke da kuɗi ko in ce takardar currency da ake sa ran ta BRICS, wanda a cikin wannan kuɗin fa rubutu ne da aka yi da yarurrukan ƙasashe daban-daban. A cikin yarurrukan har da yaren Hausa Najeriya, kamar ku gani, Jamhuriyar Tarayyar Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙudurin ƙungiyar BRICS fa shine nan fa su rage dogaro da dala. A taƙaice dai, kan jaku nisa, ana so a rage ƙarfin dala, a rage dogaro da dala. To kwatsam sai Donald Trump fa a cikin kwana 3 suka gabata ya fito ya gargaɗi 'yan ƙungiyar BRICS. Kun gani yake cewa wannan tunanin da ƴan ƙungiyar BRICS suke na cewa fa za su ƙaurace wa dala fa, wannan tunanin ya zo ƙarshe. Ya ce waɗannan ƙasashen na BRICS ko dai su daina ƙirƙirar sabon kuɗi ko kuma su daina tunanin za su yi replacing ɗin dola da kuɗin da suke shirin ƙirƙira. A taƙaice dai kamar yana ba su wani ne da cewa ko dai su rungumi kuɗin da suke so su ƙirƙira ko kuma su zo su ci gaba da amfani da dala. Donald Trump ya ƙara cewa fa babu ta yadda za a yi fa wai kuɗin wai BRICS zai kori dala. Tun da rikicin ya faru a cikin ƙungiyar BRICS shi, idan ba ku manta ba, ita ƙungiyar BRICS ɗin ƙasashe guda biyar ne suka samo ta. Ciki akwai Brazil, akwai Russia, akwai India, akwai China, akwai South Africa. To kwatsam ƙasar India, wanda da su aka samu ƙungiyar BRICS, suka fito suka ce fa su fa bai ƙungiyar BRICS ba fa da ƙudurin fa wai ta ce ta guje wa dala. Ƙungiyar BRICS ba ta da ƙudurin ta replacing ɗin dola da kuma kuɗin BRICS. Suka fito suka ce ai ƙungiyar BRICS ma ƙarya ne, ba su ce za su yi dola za su gudar wa dala ba. Wanda wannan furucin ne fa na ƙasar India ya ɓata wa oga kwata-kwata rai, allegedly, kamar da labari yake yawo. Yayin da sauran ƙungiyar suke ganin da cewa ƙasar India ta ji tsoro kuma bai kamata yayin da kowa ya shiru ba su su buɗe baki su yi magana, tsoron ƙasar America suka ce kuma tsoron Donald Trump suke ji. To duba da ƙasar India ta yi wannan furucin ba, mutanen gari suka fara cece kuce da cewa fa daman duka yaudaran ma ake, ƙungiyar BRICS ba wani ƙauracewa dala da za a yi, duk ƙarya ne. Yanzu dai ana aka tsaya, duk abin da ya faru zan zo in sanar da ku. Allah sa mu dace. Ta ɓangaren Donald Trump kuwa, a halin yanzu mutane ko in ce bakin da ke ƙasar America su ma fa hankalin su ɗarɗar yake, gaban su ɗarɗar yake, domin tun kafin a zaɓe shi kamfen ɗin da cewa fa zai yi waje da baƙi da suka shigo gari, za a mai da America, za a mai da 'yan America su zama na farko. A turance ke cewa "Americans first", "putting America first", wato za a saka America a farko sannan kuma a saka 'yan America a layin gaba. Wanda da ya fito ya posting din ne gargaɗi 'yan ƙungiyar BRICS ba, abin da ya fara faɗo mutane kenan, domin ya ce fa zai fara saka America a layi na gaba, domin ya tabbatar da cewa in dai aka fara ƙauracewa dala fa, to fa America za ta fara komawa baya, domin America ta dogara da dala ne, kuma dala ita ce currency din ko in ce kuɗin da ake amfani da shi a ƙasar America, shi ake amfani da shi a kasuwancin duk duniya. Idan ku kalli hoton na sama, za ku kalli yadda ake amfani da dola ko in ce da ake amfani da dala a duk duniya. Kun gani, global foreign reserve, dollar tana da 58%, export invoice, dala tana da 54%, sai kuma foreign exchange transactions, dala tana da 88%. Abin da ke tage mata baya a cikin wannan hoton za ku ga euro ne, kuma shi ma bai fi 20% ba, 30% sai 31%, sai kuma yuan, wato kuɗin 'yan ƙasar China. Kamar da na gaya muku, mutane da yanzu a halin yanzu suna ganin laifin ƙasar inda ta fito ta fara yin magana. Kamata ta jira a yi magana a ƙungiyance, ba wai ta fito ta ƙaryata ƙudurin da aka daɗe ana tunanin shi ake a gina BRICS a kan shi ba. Domin duk wanda yake bibiyar ƙungiyar BRICS ya san da cewa ɗaya daga cikin jigon abubuwan da take so ta sa a gaba shine nan fa ta ƙaurace wa dala, ta dinga kasuwanci da kuɗaɗen ƙasashe. Wanda in kun kula a cikin wannan ma rubutun da aka yi da yarurrukan ƙasashe, ana so a nuna cewa ba lallai sai da dala ko da turanci za ka yi abu ba. To amma dai me ra'ayinku dangane da wannan labari da yake yawo? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.